Mu ranar bikin ɗaya daga cikin 'ya'yayenmu Aisha, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ka sa ma wannan aure albarka. Ya Allah, ka sa ma masu auren nan albarka. Ya Allah, abinda za su samu sakamakon auren, Allah ka sa mishi albarka. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zaman da aka albarkace shi da faɗar ayoyin Qur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka ka yi baiwa da mazaje na ƙwarai ga 'yan mataye da zawarawa da suke cike da gidajenmu na musulmi, ka ba su mazaje na ƙwarai wanda za su huta duniya da lahira. ‘Ya'yanmu matasa, Allah ka ba su abin da za su ci gaba da aure mana ‘ya'yayen nan, ka sa albarka a cikinsu. Malama wa'azinta bai da buƙatar fashin baki da sharhi, amma har haka zan biyo sawunta. Abu na farko da malama ta fara jan hankalin ‘yata Aisha shine ta tabbatar da cewa za ta taimaka makanta wurin girmamawa da kimantawa da yi ma miji da'a, ba don karan kanshi shi a matsayin miji ba, bal sai domin kasancewar abin da aka haɗa su su yi ibada ne, kuma ibada akan tsari ake yin ta. To muna fata Aisha ki zama kin yi da'a ga mijinki da ikilasi lillahi subhanahu wa ta'ala, domin shi ya tsara mace ta zama tana da da'a, namiji ya zama yana da ɗaukar nauyi da gabata kamar yadda malama ta bayyana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kayan amana da za a ɗora maka ɗana ango, ka yi iyakar ƙoƙari ka ga cewa ka riƙe ƙawamaka wadda Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar. ‘Yan uwa, so da yawa ina cewa yanzu ai muna jin da jiya zuwa yau mun ji jiniya garin nan babu iyaka. Amma tsakaninku da Allah, akwai wanda cikinsu aka naɗo daga sama? Na'am, duka duniya aka yi naɗin su. To shi ko mai girma ango daga saman bakwai aka naɗo shi. Aya zan haɗi, ba ni na ce ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Yace bima faddalallahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Dan haka diyata amarya, yan uwana mata, wanda duk take da miji ta bi shi a hankali. Babba ne naɗin sama ba naɗin ƙasa ba. Ina fata an gane. Shi yasa da yawa nakan ce ko haƙuri za su bada, yawanci zaki ga ba da baki suke bada ba, sai su ɗauki wani salon. To mata mu riƙa gane in sun bada haƙuri ba sai sun sa baki ba. Kila ya dawo da leda, kila da bai kira ki ba ya zo yana kiran ki, kila yana cewa matso nan da sauran makamantansu. Da haka ina roƙon Aisha, Allah ya taimake ki, ki sauke wannan nauyin mai girma da Allah subhanahu ta'ala ya miki dalili, ya miki hanyar shi. Ƴan mata da yawa suna can suna fatan su samu wannan matsayin, ba su kawo gare shi ba. Malama, abu na biyu daga cikin abin da na canka cikin abubuwan da ta faɗa, ta yi kiran ainihin amarya da ango dukansu su sani cewa dawamul hali mahal. A ce hali ɗaya ake abu ne wanda yake mustahili, bai yiwuwa. Ina fata an gane. To don haka ana tafiya ne ana samun canjin hali. Ina fata diyata amarya ki yi karatun ta natsu, ki fahimci wane ne ango, wane ne mijinki. A duk sanda hali ya canza, ki san cewa kuma wani abu zai iya canzawa. Ina fatan muna tare. Mata da yawa ba su gane wannan. Da yawa nukan ce idan muka lura, wata sai ranar bikin ɗiyarta sai aurenta ya mutu. Ƙwarai ba ai ba, so nawa ba ya lissafuwa. Me yasa? Canjin hali aka samu, ta kasa amsa canjin halin, ko shi ya kasa amsa canjin halin. Don haka akwai buƙatar miji da mata su fahimci halin juna, su san duk sanda hali ya canza kuma za a iya ainihin samun canji. Ba zan amfani da rawa ko kiɗi ba, a'a, duk sanda hali ya canza to za a tadda cewa kuma za a iya samun canji daga gaba ko a koma baya ko wani abin da ya kama da haka. Babu yanda za a yi a ci maganin wannan face fahimta hali da saka haƙuri da juriya. Idan abin ya rikice maki Aisha, ina roƙon Allah ya taimake ki zama mai yawan addu'a da yawan neman taimakon Ubangiji subhanahu wataala fiye da neman ƙawaye ko kuma yawan buga ma mama waya. Allah ya taimaka mana. Ainihin malama cikin abin da ta yi magana ta tabbatar ma amarya da cewa ainihin wannan nasara ce da Allah ya taimake ta da ita, duk da bata faɗi direct to point ba, amma abin da take nihi tana son ta tabbatar ma amarya da cewa hanya aljanna ce fa idan ta riƙe. Ina fata an gane. Bal ta ma faɗi ta ce aljannan mata tana ƙarƙashin ƙafafun mijinta ko? To da lafazin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayenmu da ke wannan magana, ainihin akwai wannan magana. Sallallahu alaihi wasallam cikin hadisan da ya kwadaitar da mata su tsaya tsayin daka su yi hidima ma maza domin Allah subhanahu wataala don gyara hanyar aljannar su, ya faɗi cewa duk matar da ta mutu mijin tana yardaje da ita, ‘yan uwa, sallallahu alaihi wasallam saboda tabbacin da yake samu ga shaida da Allah ya yi mashi cewa bai faɗin san rai, abinda duk ya faɗi Ainihin abu ne wanda yake wahayi ne daga Allah, sai ya ce ta shiga aljanna. Ina fatan mun gane zancen. Dan haka mace a ce duk ranar da za a kai ta gidan miji, tamkar muna taya ta murna ce ga wata sabuwar hanya ta shiga aljanna cikin sauƙi da rangwame. Abinda ake so kawai ki taimake mu, ki fahimce shi, ki mallake mana shi, ya yarda da ke, ke kuma Allah ya yarda miki, ki shiga gidan aljanna. Ina fatan mu kalli hadisin, ya ce ta shiga aljanna, past tense aka faɗi. Ina fata an gane, ba za ta shiga ba, ta shiga, jira ake kawai ta mutu in dai mijin tana yarda je da ita. Samun yarda miji sai mai tsoron Allah. Muna roƙon Aisha Allah ya ƙara miki tsoron Allah subhanahu wataala kuma ya taimaka miki. Malama cikin zantuttukanta da wa'azinta da nasiha ta ga amarya, wanda mu ma mun ɗauka, ta tabbatar da cewa akwai buƙatar tawakkali a wurin tafiya gidan aure. ‘Yan uwa, ta amarya, ‘yan uwana mata, yin tawakkali, dogaro ga Allah cikin al'amurra, kai iyakar ƙoƙarinka shine ake ce ma tawakkali, amma ka san mai zartarwa Allahu, shi zai sa ba ta zuwa gidan bokan ko ainihin gobe da nisa ko mai gani hahanji, bal za ta baza iyakar ƙoƙarinta, sannan kuma sai ta teta nemi taimakon Allah saboda shine mai zartarwa. Jama'a muna tare? A nan ma subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda duk ya dogara ga Allah, shi Allah shine maga'isa cikin al'amarin shi. Tsakaninku da Allah, duk duniya in maku ta babban mahaukaci, wa zai iya shiga cikin gaba gaba al'amarinka a ci nasara kamar Allahu? Don haka maza da matanmu, manyanmu da ƙanana, amarya da ango, da waɗanda sun daɗe gidan aure, muna da buƙatar mu dogara ga Allah cikin al'amuranmu. Allah zai shiga gaba a samu nasara gami da dacewa. Allah ya mana jagora. Ina rihe zance na kafin in sake dawowa da faɗar Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu mu tsara kawunan mu da iyalin mu daga wata irin wuta. Allah subhanahu ta'ala yana son tsoron shi, tsoron shi yana ba mutane kariya domin yi domin shi. Dan haka mu yi don Allah, mu yi abin da ya ce, mu bar abin da ya hana, mu rabi da son rai, za mu samu nasara da tsira. Shi yasa ma sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma da kima da daraja in dai wurin Allahu aka tai shine wanda yafi kowa kiyaye doka Allah. Wasu shi insha Allah, Allah ya taimaka mana. Ƴan uwana mata, ɗiyata amarya, ina fata kamar yadda malama ta ce kila za a ji maudu'in makaman ya tafi baibai, ana zancen aure, me ya kawo tarbiyya. Assalamu alaikum. Maudu'in yayi daidai da wurin shi, kasancewar yana daga cikin manya-manyan manufofin aure a samu zuriya ta ƙwarai, mutane su samu 'ya'ya a bayansu waɗanda za su gaji abin da suke yi na kirki, kuma su riƙa yi masa addu'a bayan sun ƙaura, kuma sannan subhanahu wata'ala ya dasa aikin imani da kiyaye sallah da kiyaye gidajen musulmi da kula da musulunci da musulmi a ƙarƙashin waɗannan 'ya'yan. Don haka maudu'in ya yi daidai ƙwarai da gaske dangane da abin da muke ciki. Malama Zainab, Allah ya saka da alkhairi, ta ainihin gangaro mana da ingantaccen nassi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda dan girman Allah duk matar da ke nan ta saurara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce ku auri mata masu haihuwa, idan kiyama ta tsaya ina fatar ainihin in ji daɗin taron al'umma ta suna da yawa. Assalamu alaikum. Malama ta magana, ni ma ina ƙarawa. Tsakaninku da Allah, 'ya'yan da manzon Allah zai alfahari da su, muna tunanin 'yan tasha? Idan na ce 'yan tasha ba 'yan kamasho nake ba, kake damu idan mijinki ɗan kamasho ne, ba 'yan kamasho nake nihi ba. Ai an gane waɗanda nake nihi ko? Ni gogi, in ni ga sunanka ka sake ma kanka suna, ba ni ga ba suna ba ne. Caku ko baba ko ma wane ne, ko an shigo cikin mata a riƙa cewa babbar yarinya ko mai kama da haka, tana mangaza, tana layi, tana ansawa, za irin su yake nema? To alhamdulillah, Malama Zainab ta yi daidai ƙwarai da gaske da ta ja hankalinmu akan cewa wannan aikin babban aiki ne. Wane? Na tarbiyya. Aisha, kina ji? Da Allah masu ɗaukar hoto ku bata ta yi tare da mu. Allah ya taimaka mana. Babban aiki ne. Alal aƙalli ko wannan magana aka bari, ya kamata mata da maza mu tashi tsaye da tsayin daka, ‘ya'yanmu su zama na kirki, don iƙyan ƙiyama ta tsaya mu zama cikin waɗanda manzon Allah zai farin ciki da waɗanda suka biyo ta hanyar mu. Jama'a muna ganewa? Sallallahu alaihi wasallam bai bazancen haka ba, Sai ya biyo da kwaɗaitar da mu mu karan kanmu kuma. Yana mai sanar da mu cewa bayan bawa ya koma ga Ubangijin shi, duk aikin da ake baka lada a kan shi ya yanke. Sai ilmin da ka bayar aka ci gaba da amfani da shi. Sai ainihin wata sadaka da kai mai gudana irin masallaci, makaranta, littattafan karatu ko waɗanda ka ɗauki nauyinsu suka yi karatu, kana kwasa garabacin karatunsu. Sai ɗa na ƙwarai wanda ka bar shi yana maka addu'a. Assalamu alaikum. Ina kiran muka cewa ɗa idan ya samu ingantacciyar tarbiyya, ɗiya idan ta samu ingantacciyar tarbiyya, wannan abubuwan guda uku duka ka haɗa. Ɗazunan malama take cewa mu kula ƙwarai, ainihin 'ya'ya suna ɗaukar tarbiyya da aiki fiye da magana. Za ki daɗe kina faɗi ba a aikata ba, amma in kina aiki tuni za ki ga ana irin aikin ki ba tare da kin sa a irin shi ba. Jama'a muna ganewa? Allah ya mana jagora, ya taimaka mana mu tashi tsayin daka akan wannan ingantaccen aikin mai girma. A wannan gaɓar ta cewa 'ya'ya suna ɗaukar aiki ko kuma tarbiyya tana gaba ɗaya ma, har ku matan gwamnoni, har su ma gwamnonin, har duka wani manya malamai da sauran 'yan uwa waɗanda suke jagorori, su sani cewa ana ɗaukar aiki a aikata, a yi amfani da shi fiye da a yi ta faɗi. Ya inganta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ranar da aka yi sulhul Hudaybiya an hana su shiga garin Makka. Manzo Allah kuma ya yi albishir ga al'umma ta za a je a yi umara, a aske gashi, a yanke hadaya. Da aka yi alƙawurran da aka yi, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kalli taron jama'a ya ce su aske gashi su yanke hadaya, ko su yanke hadaya su aske gashi. Duka sahabbai suka samu manzon Allah ido, abinda bai taba samu ba tun da aka fara aiko mai da wahayi. Kowa yana kallon shi, hankalin shi ya tashi, fuskar shi ta ja, ya shiga cikin hema. Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, hankalinta ya tashi, ta ce, "Ya Rasulullahi, me ke faruwa?" Ya ce, "Yau ni ke yin umarni kuma ba wanda ya bi." Ta ce, "Me aka?" Ya ce, "Na ce a yanke hadaya, a aske gashi, ba a yi ba." Allahu akbar. ‘Yan uwa mata, akwai kirarin da manzon Allah ya yi mana sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko shine Hausawa suka ɗauka, suka ce mata in ba ku ba gida. Allah ya ji kan hasu ire in kwata ce ka a ƙara cewa in sun yawa gida ya ɓaci, gida ya gyaru daidai. Assalamu alaikum. Abin da nake so in jamo mama hankalin mu da shi. Duk mai hankali duniya bayan Muhammadu Rasulullahi yake sallallahu alaihi wasallam. Amma a ranar nan mace ta ba da shawara, da haka maza dan girman Allah ku daga shawara da mata. Wadda ta yi daidai a ɗauka, wadda ta yi daidai ba a shirya da ita, a bata haƙuri, a ce wannan bai kamata a yi ba. Akwai tunani mai kyau. Ta ce, "Ya Rasulullahi, ka je ka aske kanka, ka je ka yanke hadayarka ka aske kanka." Hakan akai, nan take kowa ya tashi yayi. Wannan hujja ce kan cewa ɗan adam yana karɓar tarbiyya ta hanyar aiki fiye da mi, fiye da hanyar magana. Wannan hujja ce ta tabbata cewa manzon Allah yana mutuntawa da darata mata. Allah sa Ahmad ka kimanta matarka, za ka ga aiki da cikawa. Da yawa ko ofisoshi idan aka kai wurin management da idara, za ku riƙa ganin ana samun aiki mai kyau. Allah ya taimaka mana ya zama jagora. Wannan kenan. Malama ta ja hankalinmu, assalamu alaikum, kan cewa tarbiyyar nan kan mu bar 'ya'yanmu a hannun duniya ta masu tarbiyya. Idan kin bar ɗiyanki ko ɗanki a hannun duniya, to za su ɓata shi. Da haka ana tarbiyya ne ta hanyar sa ɗa da ɗiya a jika. Abin haihuwa a jawo shi jiki ƙwarai da gaske, wanda a nan ne Allah subhanahu wata'ala yake ƙara sa tausayi tsakaninku da fahimtar juna. Wannan haka manzon Allah ya koyar, kamar yadda malama ta kawo nasoshi da yawa. Haka nan malama ta tabbatar mana da cewa tarbiyya ba na yin ta bane ta hanyar zahi da bugu da kyara. Bal ɗan adam ma idan aka saba mashi da kyara da bugu, assalamu alaikum, kamar yadda malama ta ce zai ruɗe, bayan ruɗewa kuma to zai saba ya zama cewa wulakanci bai zama komi ba gare shi. Ɗaya daga cikin ainihin shu'ara yana cewa man yahun yasadul hawana alaihi, wanda duk aka wulaƙanta to wulakanci sauƙi yake ɗauka gare shi. Har yake ta mali jirgin limayitin ilam, me ye ainihin abin da ke da zafi dan an karya kashin matacce? Tamkar matacce ne an karya kashin shi, ba zai ji ciwo ba. To dan da ya samu ya saba da wulakanci, dan an mashi ba zai ainihin ji shi a jika ba. Jama'a muna ganewa? Allah ya taimaka mana.
Ina amfani da wannan damar wurin tuna mana akwai wata kissa da ainihin ta faru da wani bawan Allah. Kullum wannan abin yana man ciwo akan ainihin rashin tausaya ma yara ƙanana. Suna da tunani amma nasu kala daban, ba irin na manya ba. Ina fata an gane. Wani bawan Allah ya sayo sabuwar mota. Yaron shi na fitowa sai ya sa kusa ya karci mota daga farko har ƙarshe. Uban na anshe kusa sai ya daka ma yaron a hannu. A takaicen takaicewa, jinyar da aka yi ta yi har ta kai aka yanke hannun yaron. Abin da nake son in jawo hankalinmu, da uban ya zo ya duba sai ya ga ashe rubutawa ya murna ce, "I love you, daddy." I love you, daddy ya rubuta. A iyakar tunanin shi ya nuna ma daddy ƙauna, ya samu sabuwar mota. Jama'a, muna ganewa? Amma wannan mutum ya yi gaugawa, yaron ya riƙa kuka yana cewa, "Baba, da ka bar man hannun ka da na sai maka sabuwar mota idan na girma." Wannan abun bakin ciki ne da tashin hankali. A riƙa yin tarbiyya cikin kyara da bugu. A takaicen taƙaice, a ƙarshe ina kira mu da cewa tarbiyya duka ta musulunci da western ainihin tarbiyya ta mutanen yamma ba wadda ta yarda da bugu. Da haka a musulunci babu bugu. Na san wata za ta ce, "A'a, ba mu ke faɗi ba, cikin Ƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya ce a bigi mata." Ai kafin a kai ga bugun matan ba a bugun su idan da za a bi hanyoyin da aka ce. Ina fata an gane. Annabi shi ya koyar da tarbiyyar, sallallahu alaihi wasallam. Sai da ta Aisha ta ce bai taba bugun komai ba, mutum ko dabba, in dai ba wurin yaƙi ba ne, har ya koma ga Ubangiji. Dan haka babu bugu a tarbiyya. Allah ya taimaka mana. Ina mai kullewa da abin da malama ta kulle da shi, cewa hidimar 'ya'yan nan sai da addu'a tun kahin zuwansu da in sun zo da ma har idan sun girma. Kamar yadda kuma ta nuna mana, tarbiyyar nan ba a gama ta. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, dukkan su suna tadda ƴaƴayensu da ke gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, suna tarbiyyar su. Sayyidina Umar yana tarbiyyar ɗan shi Ibn Umar har bayan yayi aure da sauran makamantansu. Allah ya taimaka. Ina kiran mu da cewa ƴaƴana amarya da sauran ƴaƴa mata waɗanda akwai sauran haihuwa tare da su, da zaran tun ma kafin ki samu ciki, yi ta roƙon Allah ya baki na ƙwarai salihan, wanda ba zai wahalar da ke ba, ba zai wahalar da kowa ba a duniya. Ina fata an gane. Sannan kuma a ci gaba da ainihin dagewa da yi masa addu'a. Ina kira mu da cewa akwai rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayya wa inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Tana nan cikin Suratul Ahqaf aya ta 15. A dinga yawan karantawa, kana nuna ma Allah godiyarka, kana nema ma iyayenka gafara, kana nema ma 'ya'yanka shiriya da zuri'a baki ɗaya. Ƴan uwa mata, zan cika da cewa da Allah wanda duk za ta yi addu'a, ba ƴaƴana za ta riƙa cewa ba, ta ce zuri'a kenan, har ɗan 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 ɗa har duniya ta naɗe. Allah ya sa a samu salih a cikin zuri'a. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala shiryayin ƴaƴan mu, Allah ka sa musu albarka. Waɗanda suka kauce ko suke shirin kaucewa, Allah subhanahu wataala zukatansu na tsakanin yatsunka masu daraja, ka daidaita mana su akan siratal mustaqim. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Wannan aure Allah ka sa mishi albarka, ka sa a samu zuri'a ɗayyiba wadda za ta amfani musulunci da musulmi. Iyayen amarya da ango da suka yi tarbiyyar su, Allah ka ba su lada haihuwa da tarbiyya, ka ɗora musu da su ta hanyar samun zuri'a ta ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa aljanna ce makoman mu baki ɗaya.